Ina masu neman sauƙi, sauƙi ya zo. Kun zo ne domin ku ga yadda aka rage farashin wato shinkafa tamu ta Hausa wacce aka fitar da ita a Nijar. Wannan abu ne mai matuƙar ban daɗi saboda shinkafa ta yi raga-raga, an rage mata farashi. Wato an fara sayar da shinkafar gida mai rangwame da rahusa a lokacin taimakawa jama'a da rage tsadar rayuwa. Wato gwamnan jihar Maraɗi da kuma kwamishinan 'yan sanda Mamman Yusuf ya san ƙaddamar da fara sayar da wannan shinkafa mai rangwamen sauƙi tun a Laraba, wato 25 ga watan Maris ɗin nan. To tun kaga shekaran jiya kenan aka fara sayar da shinkafar. Idan baka samu ba ka je, za a siyar maka da ita a cikin rahusa. Sannan kuma an gudanar da taron ƙaddamarwa ne tare da halartar wato mataimakin sakataren asusun tallafin ƙasa, wato Jibo Umar, da kuma shugaban kwamitin wato na gargajiya. Wannan shiri ya samu wato haɗin gwiwa tsakanin asusun tallafin ƙasa da kuma hukumar raya noma da ruwa domin samar da shinkafa mai sauƙin farashi. Lallai wannan ba ƙaramin abu ba ne, shi sa muka ga ya kamata mu fito muku da shi, mu nuna muku irin abubuwan da suke faruwa, saboda ba sai ka je kana bincike ba, za ka samu wa'annan abubuwan ne ga mu muna baka su. Shi sa muke ce maka partager, partager, kai mana share ɗin, saboda wasu ma su ma su samu. Kada kai musu rowar irin wannan tagomashi da aka samu ɗin a Nijar. Idan kana kusa, to ya kamata ka gaya wa ɗan uwanka. Wannan dai gashi nan an soma ne tun shekaran jiya har yau ana yi, ana sai da wannan shinkafa. Idan baka samu ba, tura ɗan uwanka, ko kai baka samu lokaci ba, to tura ɗan uwanka ya je ya karɓo maka, saboda rayuwa yanzu dole ana buƙatar a ɗan samu sauƙi a wasu abubuwan da ake yi a rayuwa. Shinkafa ce ga ta nan a jibge kamar yadda kuke gani a akwatin wayoyinku da kuma talabijin. To da fatan dai komai yana tafiya daidai, gashi nan dai yadda kuke gani. Ci gaba da mana share ɗin wannan bidiyon domin samun irin abubuwan da ake buƙata. Masha Allah.